Duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Ga wani albishir 'yan karkara na yi tuntuɓe da shi, mu je neman sani ilimi zani mai garkuwa da shi. Aljannar duniya karkara da ɗan arziki muna da shi. Wani ya saka tagiya, wani rawuna, wani kuwa bai da shi.
Ke Tani! Tani! Zo nan.
Gani.
Kin daha mu ruwan wankan da nace ki daha mun?
Ban dafa ba, yanzu na dawo daga rafi. In na gama cin abinci dama sai in ɗaura miki. Kuma abin da ya sa ban ɗaura ba saboda na gama ki tashi daga bacci ba ne.
Kai Allah gafara can. Yanzu saboda wulakanci duk tsawon lokacin da kika ɗauka biki daha mu ruwan wanka ba. To da uwar me zan yi wanka yanzu?
Ya haƙuri, yanzu zan ɗaura.
Kai Allah sha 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 ka ya haƙuri ya haƙuri, baki da wata magana sai yi haƙuri. Ba zan yi ba.
Ke Laure?
Na'am inna.
Menene na ga duk ranki a ɓace? Wani abin ta miki?
Yarinyar nan ce ina. Dan iskanci tun ɗazu ta gida dafa mu ruwan wanka. Kuma ta san zan fita anguwa.
Lallai wuyanki ya isa yanka. Ina kafin in fita zan fita sai da na jaddada miki zancen nan, na ce miki ki yi ƙoƙari maza maza ki dafa mata ruwan zafin nan ko? Wato kiya ce ahe ki je ki ta yi ba zan ɗora ba ɗin ko?
Ya haƙuri inna, in yanzu na gama cin abinci zan ɗaura mata.
Sai ana magana sai ta tsatsara mutane kamar wata mai shari'a. To biki isa ba, sai kin je kin ɗora mata ruwan zafin sannan ki ci abinci.
Yanzu to ya Allah duka ku yi haƙuri.
Kai kai! Kai, kar ki sake ki ci tuwon nan. Zubar da shi. Tofar da shi na bakin naki ma. Tofar! Ba kuma za ki ci shi ba tuwon. Zubar da shi na bakin, zubar! Zubar! Tunda ke ba kya ji, an ce miki ki je Ki je ki ɗora. Ba za ki je ki ɗora mata ruwan zafin ba? Munafuka. Tashi ki je ki ɗora mar kunya fitsararriya. Ba za ki je ki ɗora ruwan zafin ba?
Asha, asha, asha. Tun daga waje nake jin hayaniyan ku tun daga waje.
To.
Banuri. Magana ne ake.
Wai ahe yarinyar nan Laura ta yi mata magana ta ɗora mata ruwan zahi. Ta gagara ɗora mata. Zan fita unguwa na sanar da ita yarinyar nan na tuna mata. Ahe ta ce ki je ki ta yi ba zan shine yanzu ta zauna za ta ci tuwo.
Allah sauwaƙe miki. Allah sauwaƙe miki. Aikin gidan nan sai an ji an samu wanda za ta yi. Ya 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 banza ya ya wofi.
Ya ya gaske. Wofi.
Don Allah yanzu zan
To wannan uwarwa kika bari za ci wannan.
Kanka ba ta bani nan. Na ce.
Wannan abin da za a yi.
Eh.
A ƙara a kai.
Ka ci.
A ajiye shi. Wannan ko ruwa yau kada a bata. Ki ƙara mana kawai ki rige mata a ciki.
To, saki mana.
Ya banza ya yi.
Za ki tafi ko kika tsaya kina kallon mutane mu na kuka.
Ahiru bai haihu ba. Ahiru bai haihu ba. Ko haihuwansa ba zai gaya mana magana ba. Kallon kai ga hibo ne ya lalata ki. Ya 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 ya.
Ba ni nan. Ba ni in jin aje. A'a ka gani.
Ya ya.
Kuma
Yanzu na tashi daga bacci.
So ba ta bana.
Bari a ɗumama.
Ki ba ta bana.
Yo ai ni ma ɗin ban cin ba ai.
Yayanci.
Yayanci ga ta nan yayayan ko kuma wacce ce babban yayayar.
Ke. Shiga. Karki ki. Karki.
A karkara a nemi ne duka da ɗiba na Allah barka an saka na yi kuka sai mutum ɗaya shige ba na masauki.
Ga wannan na ya Habula, ki wanke su kafin azahar, sannan kuma ki ɗaura mana girki in kin gama.
Laure, me yasa ko tausayi na ba kya ji? Ki bari in gama wanke wa'innan mana, in Allah ya kai mu gobe da safe na je rahi ba sai in wanke masa nasa a can ba.
Tausayinki? A na me zan ji tausayinki? Dan Allah gafara can ki wanke su. Kina mai wani kilibibi.
To.
Munafuka. Kina wani nannokewa kamar mai gaskiya. To wallahi sai kin wanke su. Me amfanin ki a gidan nan? Aikin banza ha ha ha.
Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa ɗan samu ma'auni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me aka yi miki?
Babu ko.
To a inda ba komai na ake yin komai. Wa ya tara miki tunin wannan wankin? Saboda rashin imani yake son kuma ki wanke.
Eh ƙwarai. Ni ce nan. Maras kunya?
Haba bawa, ai ban san ki kuka sata bai. Da ban faɗa haka ba.
Shine har zaka kira mu marasa imani? Wanki ne sai ta yi shi. To na ga take-taken ka yayi yawa. Abin naka ya isa haka. Kana haike ma yarinyar nan, to tun da wuri ka kiyaye ta. Ka fita hanyar ta.
Shikenan.
Ni ki bannawa kawai, zan wanke da kaina.
A'a, saboda neman bala'i Habule, ka je gona ka yo noma ka dawo ka nemo mata abin da za ta ci, tana daga zaune a cikin gida. Amma haka kawai don rashin imani shikenan kuma wanki ma ba za ta wanke maka kaya ba? Ba za ka yi shi ba, ita za ta yi.
Babu komai inna, ni zan yi da kaina.
Ba za ka yi ba mara kunya. Na ce ba za ka yi ba, ita za ta yi shi. A ce min da gani ka tafi kawai ka je kai kwanciyar ka. Ke kuma ba kuka ba, ko kukan jini zaki sai kin wanke kayan nan gaba ɗayansu. Kin ji ko? Munafuka.
Da ni ba na albarka, saka na yi kuka, sai mutum ɗaya shi ke bani masauki.
A karkara wuya da ukuba da halaka da makirci.
Malam, yaron nan ƙiri-ƙiri ya canza. Abin da yake a cikin gidan nan yadda ka san ba mu muka haife shi ba, rashin kunya iri-iri.
Abule ko?
Shi fa ba ruwan shi da waɗansu harkoki na cikin gidan nan fa. Idan ya zo ya tarar muna ba wa yarinyar nan tarbiyya a cikin gidan nan, yadda ka san zai dake ni har wani zunkuɗe zunkuɗe yake, kamar zai dake ni. In kwalaruku za ta yi magana, haba sai abin da ta gani.
Haka ma ranar da na mare ta, ya biyo ni ya kama ni ya yi mun duka sai da ya fasa mun baki.
Ya fasa maki baki? Lallai Habu da wuyan shi ya ƙarfi. To bari zan nuna masa shi ƙaramin shaƙi ne. A nan gidan zan nuna shi ƙaramin shaƙi ne. Idan shegantaka? Ba ruwan kiki. Kaga lalatan banza. A saboda wata? Ka jiki naka?
Gaskiya abin da ake miki a gidanmu ba na jin daɗinsa kwata-kwata. Yakan sa na ji na tsana kowa da kowa. Amma ina son dan Allah ki haƙuri. Wata rana sai labari. Faɗar Allah subhanahu wa ta'ala ce a cikin Alƙur'ani mai girma cewa inna ma'al usri yusra. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi.
Haka ne. Ya Abule, gaskiya abin da ake min a cikin gidanku ya yi yawa. Ni babban abin da ya fi damuna ma ɗauki laifina na ɗaurawa wasu.
Haka ne, amma dai ki haƙuri. Wallahi ba sa jin tsoron Allah, kuma ba sa jin tsoron haɗuwarsu da shi. Duniya kawai suka sa a gaba. Ba sa tsoron ranar da za su haɗu da Ubangijinsu. Ke kuma baki yafe musu ba.
In dai ni ce, wallahi na yafe musu har cikin raina. Na san insha Allahu Allah zai min sakayya ne kan abin da ya faru.
Sarki. Gashi ki ƙara ci.
Na gode.
Allah sai ki ci. Dan Allah ki ci. Babban za ki ɗauka. Ƙara ci.
Ga wani a hannuna?
A hannu ki ci, ki ci, ki sauri ki ci.
Ina gama cin wannan.
Wallahi ba za ta ci.
Me haka? Na san me haka?
To ai ba ubanta ba ne ya siyo mata naman ba da kake.
Ke ubanki ne ya siya nama?
Eh, ba ubana ba ne ba, amma yayana ne, kuma babban yaya ai uba ne.
Aikin banza, aikin wofi.
To ka je, baba yana kira.
An ki a zo din.
Wallahi tallahi, bismillah wanda ya ji tsoro.
Ki haƙuri. Ki ci. Ki ci. Ki ci. Yanzu bari in je same shi mun gode ki. Bari in je in dawo yanzu.
Da yake kare na mu. Ka kaskanta mu, ka mai da mu gidan nan mu ba kowa ba ne. Ka zo ka janye yarinya na ka fita da ita ka kai ta gindin kuka. Kana so mata balangu tana ci da tsire. A mu kuma ina ka walakanta mana gida.
Shikenan, ai dama na faɗa muku. Bibiyanta da yake son ta yake. In ba son ta yake ba, me yasa yana saya mata abubuwa ni ko baya saya min?
Ke yana son wa?
Ta ni din mana.
Don Allah, don Allah, wannan magana ku ajiye shi gefe guda. Dan ba ku san abin da kuke faɗa ba. So
A ba ni babu soyayya tsakanina da ita. Kawai tausayinta nake ji kuma da son kyautata mata.
Kaga wannan kalma da aka faɗa yanzu? Kaga wannan kalma da aka faɗa batun son nan? Wallahi ina gaya maka. To ran da dan na ji wani magana so ya fito tsakanin kai da ita, na lahira sai ya fi ka jin daɗi. A gidan nan. Kuma za ka ce na gaya maka wannan magana. Kowa zan canza ba. Mutum banza, mutumin wuri. Yanzu tana ina kamar ta yanzu?
Tana nan waje.
Tana waje ko? Tana gindin kuka. Ke?
Tana can ya siyo mata balangu tana ci.
Da balangonta a hannu. Ayo, ta ce balango mana, mu kuma mu ba shikenan ba. Ba za ta sha miyar kuka da wake ba. Sai balangu. Jawo mai ita. Kira ta.
Yanzu.
Lalatacciya. Ita man kankane ta yanzu a nan gurin. Ta shiga bani guri kun saka ban taka ka.
Ai na gaya miki dama. Na gaya miki. Kana ci mutuncin ki dama na gaya miki. Wannan dai ba za ki ci. Ai ba kuɗin ubanki ba ne. Ta zama jana kiran ki. Wannan dai ba za ki ci ba. Ba za ki ci ba. Ki zo mu jana kiran ki.
Abin da ya sa ni ciki so. Waje kika zauna kuwa ta ke kin san jin daɗi.
Ko? To wallahi yau da ce ban wa ce ki zauna a wajen gindin kuka ki tsire na girma ba ce.
Wayo! Wayo! Wayo!
Ga
Wayo! Wayo! A'a!
Ya mana kai lalata ce. Ai da mana kai maki sai mun haɗu da ki.
Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya.
Tuni zauna. Dan Allah ki haƙuri da abu ne faru jiya da dare. Na san laifina ne, ni na janyo miki, amma dan Allah ki yafe ni.
Ni ba kamar laifi ba, kuma babu komai wallahi.
To shikenan, an gyara zaman ki.
Gaskiya Abula ba zan zauna ba saboda ina gudun abin da ya faru jiya kan ma ya zo ya ƙara faruwa yau.
Tuni ina mai tabbatar miki da cewa wallahi babu wanda zai ƙara taɓa ki. Na miki wannan alƙawarin.
Ya Abula, na gode, amma dan Allah ka yi haƙuri.
Tani. Tani. Wai me yake faruwa ne? Me su baba suke son su mayar da gidan nan ne? Ina zaune a gabana ana zalunta mare ne Allah. To wallahi bai zai yiwu ba. Tuni ina son ki, wallahi zan aure ki. Ba wanda zai sake taɓa ki a gabana wallahi in dai muna tare, sai dai taɓa mu tare.
Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni.
Ni fa ban gani ba fa Umma.
A'a. Kaman yaya? Menene kike tafi hartsina min kaya ne kike tafi burkita min kaya lafiya?
Ni fa ban gan su ba fa.
Me biki gani ba?
Ban ga kayan ba kuma ni ban san waye ɗauka ba. Jiya da daddare kuma na gan su har na gyara musu wajen zama.
Kuɗin nawa da murjanin?
Har da sababbin zannuwanki.
A haba. Ashe kuwa alo ya alo don ja a cikin gidan nan idan na wallahi ba zan yadda ba. Tsaya tukunna. Daga jiya zuwa yau waye shiga miki ɗaki?
Ta ni ce kawai ta kamo abinci da safe, a lokacin kuma ni ina bacci.
A'a to ita ce. Ita ce.
Shikenan tun da kin wasa.
Yawwa, zo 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 nan munafuka.
Yanzu kuma sai ta sata aka fara yi.
Algunguma. Sauke. Ina kayana da kuɗina da murjani na. Da zannuwa na da kika ɗauke. Tun muna mu biyu a cikin gidan nan kafin wani ya ji abin da kika yi ki fito mini da kuɗi na da murjani na. In ba haka ba zan ɗaga murya in miki terere. Sai kowa ya ji abin da kika yi.
Inna wallahi ban ɗauka miki murjanin ki da kayan ki ba da kuɗin ki. Wallahi ban ɗauka ba.
Ta kika ɗauka munafuka, yi min shiru. Wai zai ɗauka? Duk gidan nan babu ɓarawo. To waye ɗauka?
Daga tambaya sai ki ce ke baki ɗauka ba? Wallahi to kai kika ɗauka. Ki fito da su tun yanzu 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 nan ki fito da su a nan gurin. In ba haka ba kuma wallahi zaki sha duka yau. Fito da su. Kallon ki fa take fa.
Wallahi tallahi.
To wai waye ya ɗauka mu ba ke ba?
Wallahi Allah, wallahi tallahi inna ban ɗauka miki komai ba. Wallahi ban ɗauka miki kuɗin ki ba.
To babu zaman lafiya ku a cikin gidan nan.
A ina?
Wallahi sai an fito min da kuɗin gona ta.
Ki fito da su yanzu nan.
Da murjani na da zannuwa na nan tun na aure tun da kai ka saya min su. A ce wai an lokaci ɗaya na neme shi na rasa.
A sha a sha a sha a sha a sha
Wallahi billahi ba zan yadda ba.
Sai
Yarinyar nan bakar munafuka ta ɗauke min kaya na, wallahi ba zan yadda ba.
yanzu.
Tani ta abubuwan da ake yi aka ƙyale ki yanzu kin shi kuma yin sace sace.
Wallahi Allah.
Barauniya.
Gaskiya, gaskiya.
Kai da na ce ki bari. Ke do Allah, do Allah ta. Idan ke kika ɗauki kayan nan, ki fito musu da kayan nan tun muna shaida juna, tun ba kai ga jikinki ba. Ki nuna musu inda yake su kwashi kayan su, su aji abin su. Ba ta san abin rigima.
Baba, gaskiya ta ni ba za ta ɗauki kayan ku ba, ku dai sake duba.
Eh, watan ƙarya na yi. A shine mana baba ka yi ƙarya.
Kuma shiru munafikin banza. An ka kuma sa min baki kai magana sai na ci mutuncinka.
Ai na lura da shi da kyau. Duk lokacin da muke in ta yi ɓanɓar ma muke so mai maganin ta, sai ka rinka bakin ciki kana nukura kamar za ka zo ka illanta mu. Kai din banza.
Baba, ku yi haƙuri. La da'ata mahalukan fi ma'asiyatin lahi.
La ha illallah.
Ni ba zan bari ku cutar da ita ba, kuma ba zan bari a ci gaba da cutar da ita a gabana ba.
Ha ilaha illallah.
To yanzu nan karatun ne ka zo ka koya mana, ni da ban san wato ni ne lawa ne ni ne a kaina.
A'a, mu dai.
To za ka ci kwalƙo ka yanzu nan da ni kake zancen. Zo nan. Na ce zan ci kwalƙo haka. Sai ka wani karatun kuma da zai hana da ke ka yanzu nan.
Yani zo mu tafi. Zo mu tafi.
Kai mata me?
Za mu shiga duniya in cike mata gurbin da ta rasa na iyayenta da yan uwanta, saboda ni ba zan bari a ci gaba da zalunta ta ba. Mu tafi.
To ka tafi da ɓarauniya don ka sani. Da ɓarauniya ka tafi. Mutumin banza, mutumin wuri.
Har da uwar ba.
Tuwa yana shi na juyawa guda ɗaya. Ɗaya bai ɗaya yana kallo na ɗaya, ɗaya kuma yana ta juyawa haka. Ya abin da na shaka kenan. Ai ka san ita wannan ɓangaren ta gefen ta waje na ba.
Daman nake sai in ce ko dai lashe mai kurwa ta yi.
Ta kama da shi.
A karkara a nemi ne duka da ɗiba na albarka.
Ki zo mu tafi mana.
Iyayenmu ne su, babu yanda za mu yi da su. Komai suka yi mana sai dai mu yi haƙuri. Ka yi haƙuri mu koma. Har Allah ya sa mu rabu da su lafiya, amma tafiyan ba alkhairi ba ne a cikinta. Kaji.
Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni.
Baba, tsoronsa kake ji?
Eh. Tsoron shi. Na ce tsoron shi.
To ni za ka wuce kai da ni na ci muku ga wannan kai kana
Amma ke
Don tafi ki Allah. Zo daga nan. Zo daga nan tsallako nan. Ta Allah zan tambaye ki wani tambaya.
Allah sa na sani.
Yawwa, kada a bari kowa ya ji, kuma ni ma zan ja baki na in shiru. Ah, to zan daga wuka ne in kira ne in buɗa ciki na? Ai ba zai yiwu ba.
Malam dakata, ban gane.
Wannan.
Eh.
Ta waje na ne ko ke ce kaman ko za hanyar rafi haka ko unguwa.
Malam ka saurara na ce.
Wai ko da yaudara.
Me kake nufi?
Ba wai kin yadda ba ne ko da.
A'a, ka yi magana fa na ƙyale ka sai tsaf sai da ka gama maganar ka.
Eh.
Sai ka min shiru.
Eh.
Me kake nufi?
Ba nufi ba ne, tunani ne.
Oho, ina dan waken zagaye kenan?
Wai ko da
Amma sai in ce ai Allah ya isa kwa tsakanina da kai inda har ka min wannan zargin.
A ban magana.
Wallahi tallahi.
Abin ne halin
Ka tsokano jaraba kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ba kai ba shan ruwa a cikin gidan nan wallahi tallahi. Wallahi tallahi ka nemi jaraba da ni. Wallahi tunda ka fara mun wannan tunanin wallahi.
A'a, ki bar magana. Haba da Allah. Sai mutane kuma sun ji.
Wallahi kowa ya ji.
Kowa ya ji za a ji kunya farin jiki na ba.
Aji aji.
To jiki na ne na to haka take.
Aji aka ga.
Na ga na turbe ki ƙyale. Haka haka take, haka nake. Haka take, haka nake.
Wallahi tallahi zan kwana maka wannan wallahi tallahi malam wallahi. Wallahi.
Ana haɗuwa da su.
Jika ka billahi lazi. Na jika ka wallahi tallahi zaka dawo ka same ni. Ka ji munafikin mutum. Haka kawai. Zaka biyo ni kawai ka zo ka mun wannan bakin shan. Ke dan ubanki kin janyo mun bala'i da jaraba ubanki. Ke kuma.
Kin san ko wani magana?
Sai ka faɗa.
Tunanin da nake yi. Kin ga yaron nan Habule? Yanda ya kafa ido da hankalin shi Akan binciken abubuwan da nake ciki. To wallahi a tunani na gaba ɗaya, in ba mai hankali ba, shekara shekarun da muka kwashe kakaf duki yariyar nan na kama na hau da sha'anin gidan nan duk ya zama a ce na yariyar nan ne, amma na kama na hau. To wallahi yarin nan ba mai hankali ba sai ya kai mu ya baro.
Tabbas. Malam, ni kaina ina yin tunanin wannan. Wallahi tallahi wannan ni kaina ya faɗo min a rai. To yanzu ya za a kenan, malam?
Ka haifi ɗanka ya zama ka tsiya a gida, ya zama ka alaƙaƙai. To shi ne nake wani tunani na zuciyata kawai nake kullawa. Kamata ya yi ɗan neman nan, yaron nan mu danna shi makaranta ya tafi karatu ya ta yi.
Ɗin kenan.
Sai mu samu gaban rawan gaban hantsi.
Shi kenan kuwa.
A?
Da in ba haka ba sai ya miƙa mu ga hukuma.
To kin ji abin da ake gudu.
Ƙwarai kam. Abin da za a ke au malam, bari in tashi in je in kife turmin nan, ka gani tunda na daka kalwar na bashi a buɗe. Ka san ba yawan sa mai.
To ki maza, idan turmi na dakan kalwa sha ruwa, billahi lazi gobe zai dakan ba.
A'a, zai ai za a ƙura dai. Ƙura dai. Tunda abin nan ne na.
Wannan yaro.
Kwandon.
To tashi mana, kin ce zaki tashi kuma ki tashi ki. Irin wannan bai daɗi, yaran na marasa kunya. Suna ginda ya abu wallahi sai su tsallaka. A haba. Sai wuri. A'a. To amma na fa yi shirme. Wallahi na yi ƙunshi a ɓaraka. Tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Wallahi wata rana ta bullo ta faɗa din kai shawara da mace. Billahi lazi ƙara ka je kai shawara da mahaukaci a kasuwa. Wannan daɗin rake na ɗibanta tana eh eh eh, duk abin na shuka za ta iya toniya wata ran. To na san dalili, na san yadda kuma zan kullo wa abin. Ƙara in yi aba. Aba. Ai.
A'a malam.
Oh, ashe yanzu kika fito.
Eh.
Eh.
Ina zuwa?
Ni? Eh, a zan je wurin Ashiru.
Au.
Eh, Ashiru nan ai ganduza ne. Ai zan Yawwa, yanzu zan dawo.
To sai ka dawo. A da lafiya.
Eh, Allah ya sa. Yanzu zan dawo.
A da lafiya. A'a, malam.
Au. To, me zaki dafa ne yanzu?
Sai yanzu ka dawo?
To. Eh, na dawo.
Na ce sai yanzu ka dawo.
Eh, yanzu na dawo wallahi. Wai, na wannan yariyar da ta yi ta shiga.
Wa?
Laure.
Ina jin tana dandali ai.
Ta to tana dandali? Ikon Allah. Shike yariyar fa kuma.
Ina jin tana ɗaki a Eh.
Ta ne? Tana ɗaki?
To. A shi ke da kyau. Me za ki dafa? Ni dai bana jin yunwa. Wallahi bana jin.
Abinci zan ɗunɗuma.
To, ai shi kenan. Ni dai ina ci. Ina ci.
Anya malam.
Ya abu ne. Kwatankwacin yadda kake so na a cikin gidan nan, kwatankwacin azaban da suke yi.
Tuni, ba zan taɓa daina matsa miki ba. Ni kaɗai ne gatanki a duniya. Wallahi idan na ƙyale su za su iya kashe ki. Da mahaifinki zai dawo duniya ya tarar da ke da wannan ƴan uwan da ya baki, da ya tabbatar da cewa bai yi dace ƴan uwa ba.
Ka daina aibanta iyayenka da irin wa'innan kalmomi.
Ko ban aibata su ba, duniya ba za ta wanke su ba. Kuma ko a gaban Allah ba za su fita daga wannan sunan da na kira su da shi ba. Lalle Allah ya gaskiya da ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa walal ahiratu khairul laka min al-ula. Ma'ana ta farko ta fi ta biyu alkhairi. Sun mance da lahirarsu, sun nuna su yesu ga duniyarsu.
To, abin da zan ce iyaka in ce Allah ya shirya su.
Amma ni fa ina tunanin wani abu.
Tunanin me kake yi? Ya abu da kai kyakkyawan tunani akan iyayenka, kar kai mummuna.
Ina kyautata tunanina a kansu, amma dai.
Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni.
Habu, Habu, ya Allah abinci ki ci.
Me ya samu Abu?
Allahumma akrijni fi musibati. Wa aklifni fi
Wayo na mutu.
Aisha.
Wayo Habu.
Ya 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 ya.
Habu. Habu mala Habu. Wayo. Wayo Habu mala babu, babu Habu. Habu da babu.
Ya mutu, ya mutu.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu Alaihi
Inna lillahi.
Ya mutu.
Allah na gode maka.
Ya zuba lafiya lau.
Ya haƙuri.
Waya ya mutu.
Habu, Habu.
Ke.
Shi kenan.
Tashi waje, fita waje, fita waje, fita waje ke. Tashi fita waje, fita waje, ba ma san ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wayo.
Ba zan yi kuka a gaban yarinya ba da kore ta waje.
Habu, wayo, wayo Habu. Ka yafe da Habu, wayo ni Habu.
Kin ga kin ga abin da nake ga miki.
Inna lillahi wa inna
Ita ranar mutuwa wani yau take, wani ko jiya, wani kuma sai baɗi. Duk wuya ko wahala har gajiya ba su sanya gargaɗi. Duniya in ta guje maka, lahira ta yi maka tanadi. Tsananin wuya ba magani ba ta canja wa'adi.
Yanzu wannan tanin bata dawo ba.
To ai shi ke. Na rasa wannan nawar tata da ta tsaya, ina ta tsaya. Yarinya, muna ta jiran ki ki yi ki zo.
Ai in bata zama ma tafi mu bar ta ai.
Haka nan dai za mu haƙura mu bari dai ta zo ɗin kawai.
Rana kuma tana yi fa.
Wai me kuke ta yi kuna ta bunu-bunu har yanzu ba ku kama hanya kun tafi ba?
A'a, yarinyar nan nake so wai da ta zo mu tafi. Ita nake ta jira ta ni mana. Kaga bai dace abu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, yawwa. Ke kuwa dan Allah kina ina ne? Tuntun ina ta jiran ki ki zo mu tafi.
Ni ma sauri nake in zo in same ku.
Ke kin ga in kin ce zaki dakata ta wai ki sata a gaba ku je gidan biki, wallahi sai ta gina miki rijiyar da zaki fada ba zaki iya fita ba. In dai kin dakata wannan.
Kuma ni ma sai da ni tunanin kada in tafi da ita in bar ta ma ko da gidan ta ɗan tsare, amma dai.
Da Allah ka ku tafi ku ƙyale ni.
Ki maza ki sauri ki shiga wanka, in ba haka ba wallahi za mu tafi mu barki.
Ke ba za ta taki ba. Wai sai an jira ta tukun. Tab, kuna da aiki. In dai sai an jira ta ta yi wanka sannan ku kama hanya ku tafi. Unguwar ma sai in ce an fasa.
A'a.
Yawa bai da riba. Wallahi in kace sai kun jira ta kun kama hanya kun tafi tare da ita, to tafiya unguwar ma ba riba kenan.
To shikenan, aikin gani. Nawarki ce ta janyo miki.
Yaya za a jira ku dakata ta? Ba gara ta tsare gidan ba? Eh, a kira mata haka ta je ta yi me?
Shikenan mu je. A dama dan an riga an saka mata rai ne na za a tafi da ita, shi yasa.
To sai me? Dan ma ki ci ruwa ki zauna ki tsare gida.
Shikenan. A'a dai.
Me zai ci wannan? Mu je raka ku. Ga keke na bari ɗauki ki.
Ai nawarki ce ai.
Sai me ga keke na.
A karkara a nemi ne duka da ɗiba na albarka, an saka na yi kuka sai mutum ɗaya shi ke bani masauki.
A karkara wuya da ukuba da halaka da makirci. Uba ke bin ya fajirci nan zai samu mafari. Na gani rayuwa ta ɓawa ce, dukan wata soyayya ragamar iyaye ce, in wani yayi nunin so za ta zamta cuta ce.
Saboda haka dan an je san halin tafiya ne. Kan ka tafi kake da tafiya. In ka tafi tafiya nake da kai.
Ƙwarai kam.
Duk bakin mutanen ku ki lalle duk ki gaishe su, ki ce na gaida su.
To malam.
Eh, ni ma wadan hanzari ne kaɗan ya da ba da ai da ke muka jira, ai da ni za mu tafi. To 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 ai daga baya wani abin ne hanzari ne ya tawo saboda jikin na ba daɗin sa nake ji ba.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Eh, kya ce na gaishe su do Allah.
Shikenan.
Eh, insha Allah.
Insha Allah. Mhm.
Wai ma abin magana tukun, wai kwana nawa zaki ne?
Har kwana? Ai ba kwana za mu yi ba. Ana gama abin da muka je yi shi kenan za mu je mu dawo.
A saboda tahiya akwai gajiya. Kuma rashin wai ki ce da zuwa ku je ki taso yariyan nan gaba ku ce ku kamo hanya, ke ma kin yi ƙarya wannan dajin. Mai mugun daji da ake masifa a hanyar nan, kun san ba irin barin da ba a yi. Ki kwana ido da ganin ido da gari ya waye. Alshin hantsi ya daga, kun karya kun ci abinci sai ku yi sallama ku dawo gida. Amma batun ku ce wai za ku je yanzu wai ku taso kuma su za ki dawowa. Ai ba zance ne wanda ba zai yiwu ba. Eh, ba zai yiwu ba. Ki yi abu a sannu wurin yan uwa ba wasa ba ne. Yauwa, ke kuma do Allah do Allah in ku tafi da maganar Laure da Tomo, a yi maganar da sauri a san abin da ake ciki.
Eh. Gaskiya.
Eh, saboda a samu yadda za a yi dai ta shiga. Eh.
Baba, ni fa bana son shi, don Allah ka daina min maganin shi.
In kin ce ba kya son Tomo, wa kike so?
Babu, amma zan kawo shi.
Kin banza, wai babu.
Ka ji shirme. Malam, ka manta da abokinka, amininka.
Eh?
Soja ko?
Audu Soja. Kai, Allah maki albarka.
Abu?
Audu Soja, in kin je ki gaya masa do Allah saƙon nan ya kawo ya bayar.
Eh. To, insha Allah.
Eh, sai a zo da shi. Ni kin ji abin da ga miki. A kwana gobe sannan ku dawo.
Na ji. Ah.
Wai ya kake cewa ni wai sai mun kwana? Ni dai kawai dai ni fa malam sai ma fa in fasa. A'a, yaya haka ne?
Dan Allah mama ki zo mu tafi.
Kamar kai ka saka ni in tafi?
A ɗaura tahiya ki ce ki fasa?
Eh wallahi cas.
To ba haka nake ba. Ba zan ansa musu in ansa wa gidanku cewa za ki zo.
Aha. Malam, kar mu ja in ja da kai, in ka ce za ka dame ni wallahi sai in fasa tafiyan nan dan ba kai ka saka ni ba. Mu tafi ke. Haba.
Allah kiyaye hanya.
Amin dan san ma'aiki.
Eh, madalla.
Sai mun dawo.
To a gaishe su.
Eh. Amma daɗin tafin da sai safiya ne. Ai shi kenan wannan kafin.
Dabara ya rage wa mai shiga rijiya. Yanzu kuma komai gida nawa, komi ma nawa cikin gida.
Saura kawai ki yi mana shegen abincin nan naki mai daɗi. Ko?
Ba zan yi ba.
Me yasa?
Ba na so ka saka ni a cikin ranka ya Abule. Saboda na san inna da baba za su taɓa bari ka aure ni ba.
Ki daina wannan tunanin. Babu wanda ya isa ya hana ni aure ki. Kuma ina son ki sani zuwa ɗan wani lokaci ƙalilan za ki manta dukkan wannan abubuwan da suka faru. Ki dinga ji kamar ba wani abin da ya taɓa faruwa. Abu ɗaya ne kawai zai iya hana ni aure ki.
Menene?
Mutuwa ce kaɗai za ta iya hana ni aure ki. Wallahi ba wani mahaluki na duniya ba.
Mutuwa ta raba ni da kai. Ta hana ni auren ka. Ta ɗauke min iyaye.